إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 10 2024 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, yake kuma bayyana mana hanyoyi da za su karkatar da mutum daga wannan tafarkin, domin ya san mutum ya san menene miƙaƙƙiyar hanya, menene istiqama, bisa ga ka'ida wa bididdiha ta tamayyazul ashiya. Ba ka iya bambance abu sai ka san kishiyoyinsa. Wannan shine zai zama majalisi na 47 a cikin jerin karatuttukanmu na wannan littafi. Darasin da ya gabata mun shiga faslun, fasali da yake magana akan alkalamu fi khalqi kalamillah, wato magana akan halittar maganar Allah, fandararrun aƙidu da suke da fahimtar cewa maganar Allah, ma'ana Alƙur'ani, halitta ne a maimakon sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam ya buɗe wannan fasali domin ya yi martani gare su da kuma tabbatar da cewa menene miƙaƙƙiyar hanya a wannan matsalar, kuma menene aƙidan magabata na ƙwarai, abinda ake jingina wa wasu daga cikin magabata wanda suke kan shehunan sufanci da sauransu na cewa akan wannan aƙidar suke. To malam yake so ya tabbatar mana cewa abin ba haka yake ba. Domin koro karatu, gabar da muka tike a kanta shine inda malam ya kawo maganar As-Sari Yustaqti, wanda ya yi magana akan wato haruffa, halittar haruffa, wanda yake cewa lamma khalaqa Allahu al-hurufa sajadat lahu illa al-alif fa qala la asjudu hatta Umar. Wanda yake cewa a yayin da Allah ya halicci haruffa sai suka yi masa sajada in banda alif, shine ya ƙi yin sajada, ni ba zan yi ba sai an umurce ni. Ya ce to inda ma ita ce Kushairi ya kawo ya yi ƙoƙarin hujja da ita, ta ɗan mafi dama-dama akan waccan magana da ya kawo. Inda ma ita ce wannan ya yi hujja da ita, ta fi ɗan dama-dama akan maganin Ibn Ata, tare da cewa kuma ta ɗan fi dama-daman. Imamu Ahmad bin Hanbal da ya ji wannan maganar cewa ya kafirci ne, da ya ji ta cewa ya haza kufrun, wannan kafirci ne, har ma ya daina yaban shi Asari, ce a daina yabansa sai al'amarinsa ya bayyana. Wanda akan wannan maganar muka tike. Akwai malaman da suke ganin shi Sari wannan shi ma ba aƙidansa ba ne, hakaitowa ya yi. To shine malam ya faɗi dalilai da yake nuna cewa shi kansa yana da wannan fahimtar. To sai muka ci gaba, ko za mu ci gaba da inda ya ce summa aidan qaulul qa'ili, ya ce sannan kuma har wa yau faɗar mai faɗa, ya ɗauko maganan baya, faɗar mai faɗa da ya ce lamma khalaqa Allahu al-ahrufa ja'alaha sirran lahu, falamma khalaqa Adama alayhi salam batha dhalika as-sirra fihi wa lam yabuth dhalika as-sirru fi ahadin wa lam yabuth dhalika as-sirra fi ahadin min mala'ikatihi. Yake cewa abin nan, a yayin da Allah ya halicci haruffa, wai sai ya sanya su suka zama wani sirri ne nashi, ba wanda ya san su sai shi.
Falamma khalaqa Adama, a yayin da ya halicci Annabi Adam, suna nan a matsayin sirri, ba wanda ya san su. Sai a lokacin da ya halicci Annabi Adam, batha zalika sirra fihi, to sai ya watsa wannan sirrin a cikinsa. Walam yabutha zalika sirra fi ahadin min mala'ikatihi, bai yada wannan sirrin ba, bai watsa wannan sirrin ba a tattara a cikin wani daga cikin halittunsa, abin nan a cikin wani daga cikin mala'ikunsa. Annabi Adamu shine farkon wanda Allah subhanahu wataala ya zuba wannan sirri na haruffa a cikinsa, ma'ana shi ya fara yin magana da harafi. Malai ce wannan maganan fasaduhu zahirun min wujuh, ce wannan maganar wato lalacewarta da kasancewarta magana ce ta kuskure da aka gina ta akan ɓanna, lalatacciyar magana ce. Ya ce wannan abu ne da yake bayyane ta fuskoki da yawa. Ahduha, ɗaya daga cikin fuskoki da yake nuna wannan maganar lalatacciyar magana ce, ya ce inna fihi khalqul hurufi qabla khalqi Adam. A cikin maganar akwai nuna halittar haruffa kafin halittar Annabi Adam. Anna fihi abin nan, anna fihi khalqal hurufi, anna fihi khalqal hurufi qabla khalqi Adam. A cikin maganar akwai nuna halittar haruffa kafin halittar Annabi Adam. Haka maganar ta nuna, kafin a halicci Annabi Adam an halicci haruffa. Ya ce wa hadha lam yaqulhu ahadun minal muslimin. Ce wannan maganar ba wani mutum daga cikin musulmi da ya taɓa faɗarta, ba wani daga cikin musulmi da ya taɓa faɗarta. Fa innal ladzina yaquluna bi khalqiha, ya ce su waɗanda suke cewa haruffa halitta su Allah yi, ko kuma haruffa halitta ne, masu faɗar wannan yaquluna, su cewa suke inna ma yakhluquha idza arada inzala kalamihi ala rasulihi. Allah yana halittar haruffan ne idan yayi nufin saukar da maganansa akan manzansa. A lokacin da yayi nufin zai saukar da maganarsa akan manzansa, to a lokacin da yake halittar haruffan. Ba wai ya halicce su ba ne ya ajiye su tun kafin halittar Annabi Adam. Yakan halicce su ne a lokacin da yayi nufin saukar da maganarsa akan wani daga cikin manzanninsa. Yace fa yakhluqu hurufan fil hawa, da sai ya halicci haruffa a cikin iska, sai ya halicci haruffa a cikin iska, a cikin sararin samaniya haka, a cikin iska. Yasma'uha Jibrilu aw ghayruhu, wai mala'ika Jibrilu sai ya ji wa'innan haruffan ko kuma waninsa. Idan ya ji wa'innan haruffan, yanzilu biha, to sai ya sauko da wa'innan haruffan zuwa ga annabin da aka umarce shi ya sauko zuwa gare shi. Wa yafhamuhu al-ma'ana alladhi aradahu bi tilka al-huruf, wa yufhimuhu, sai Allah ya fa'intar da shi al-ma'ana alladhi aradahu, ma'anan nan da ya nuface shi, bi tilka al-huruf, da wa'innan haruffan, me yake nufi da su, sai ya sanar da shi ma'anar abin da yake nufi da su, sai ya fa'intar da shi. Fa yakunu Jibrilu awwala man yatakallamu bi tilka al-huruf, sai ya kasance mala'ika Jibril shine farkon wanda zai fara yin furuci da wa'innan haruffan. Wa abbara biha an muradillah, sai ya ta'abiri da haruffan daga muradin Allah, game da muradin Allah, ga abin da Allah yake nufi da wa'innan haruffa, wa'innan haruffan da Allah ya halitta, wannan abin da yake nufi da shi kaza, wannan abin da yake nufi da shi kaza. Suka ce wa huwa al-ma'ana al-qa'imu bi nafsihi, wannan shine abin da suke kira al-ma'ana al-qa'imu bi nafsihi, ma'ana wadda take tsaye bi nafsihi da wato zatinsa subhanahu wa ta'ala, ma'anar da take tsaye da zatinsa, ma'anar da take tsaye da zatin Allah. Wato maganar Allah ba magana bace da yake yin ta da harafi da sauti kamar da muke magana. Wata ma'ana ce da take tsaye wato a tare da zatinsa, wata ma'ana ce da take tattare da zatinsa, take tsaye da zatinsa, take tsaye tare da zatinsa. To wannan ma'anar idan ya tashi wato bayyana ta, to sai ya halicci wasu harufa. Ta hanyar waɗannan harufan ne mala'ika zai gane me Allah yake nufi. To sai ya ɗauko wannan abin sai ya bayyana wa mutane, sai zama waɗannan harufan halitta ne. Shi kuma sautin da muke ji Su kuma wannan na mala'ikan ne ko annabin da Allah ya aiko. Wannan shine aqidar Asha'ira, shine aqidar Kullabiyya, Asha'ira, duka wannan shine aqidar su. Maturidiyya, duka wannan shine abin da yake shine aqidar su. Suna cewa wato maganar Allah shine al-ma'ana al-qa'imu bi nafsihi kama yu'abbiru anil akhrasi. Yadda misalin yake, kamar yadda ake yin ta'abiri daga wanda yake bebe ne, kama yu'abbiru, kama ya'abbiru anil akhrasi, kamar yanda wanda ya fahimci maganan bebe yake yin ta'abiri daga shi beban. Man fahima, wanda ya fahimci, shine man ɗin nan, shine fa'ilin abin nan yu'abbiru. Kama yu'abbiru anil akhrasi man fahima ma'anahu bi isharatihi, kamar wanda ya fahimci ma'anar bebe ta hanyar isharan da yake yi, sai ya ta'abiri ya ce ga abin da yake nufi. Yanzu wani idan kurma yana magana, baka san me yake cewa ba, haka ne? Saboda baka san wannan isharat din nashi me yake nufi da su ba. Amma wani idan kurma ya zo yana ishara, in yayi haka yayi haka, shi ya san me yake nufi, sai ci ai abin da yake nufi shine kaza, shine kaza. In ma bebe ne, bebe bebe wa abu, sai ci ai abin da yake nufi shine kaza, shine kaza. To kaga ai wannan maganar da yake gaya mana ba maganan kurman bace, amma yana abbara abin da kurman yake nufi ne. Suka ce to shi ma haka ma'anan magana. Shi Allah baya magana da sauti da harafi, sai dai akwai wato abin da wasu ma'anoni da suke tsaye da zatinsa. To idan yana so ya bayyana su, to sai ya halicci haruffa. Ta hanyar haruffan ne mala'ikan zai gane abin da Allah yake nufi, shi kuma sai ya zo sai ya bayyana, sai ya mana ta'abirin abin da Allah yake nufi. Suna faɗar wannan dan su guje wa wato sifa alfi'liya, sifa ta aiki, domin idan aka ce Allah yana magana, kenan yana yin magana a lokacin da ya so. Su kuma su yarda da sifatul fi'liya. Sun gina ka'ida cewa duk abin da yake wani abu yana faruwa daga gare shi sabo, to shi ma shi ma sabo ne, shi ma fararre ne. Duk wanda wata sifa take faruwa a tattare da shi wadda babu ta a baya, sifa ce fararriya, sai wato da take maimaituwa take faruwa, kamar a ce Allah yana magana a lokacin da ya so, to yana cewa to shi ma kenan hadis ne, samamme ne. To kaga wannan ibaran su suka kirkire ta, babu ta a Qur'ani. Ba abin da ya nuna cewa dan ana samun ka da wata sifa fi'iliya nuna cewa kai ma hadis ne. Ba wani dalili da ya nuna haka, ba wani dalili da, amma su sun gina akan wannan. Shi yasa duk wata sifa ta aiki sai su kore shi. Kuma kalamullah sifa ce zatiya, kuma sifa ce fi'iliya. Shi Allah lam yazal wa la yazal mutakallima, bai gushe ba kuma ba zai gushe ba, yana magana. Sannan kuma yana yin maganan a lokacin da ya so. In mun kalli cewa Allah mai magana ne tun azal, sai zama sifa ce zatiya. Ya zama kuma mai magana ne a lokacin da ya so, zai zama kuma sifa ce fi'iliya. To su ba su yadda da wannan ba, shi yasa sai suka karkace daga tafarki madaidaici. Yace to masu cewa maganar Allah halitta ne, masu faɗar hakan ma ba cewa suka yi Allah ya halicci haruffan ya ajiye tun kafin ya halicci Annabi Adam bai ce ba wanda ya taɓa faɗar haka, ba haka suka ce ba. Can suka yi Allah ya haɗa kan halicce su ne a lokacin da ya so ya ta'abirin wata ma'ana da take ransa, to a lokacin da yake halittar haruffan, su kansu haka suka faɗa. To kaga wannan maganan tashi ba wanda ya taɓa faɗin ta daga cikin musulmi, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Fa amma an yuqala, amma a ce khuliqatil hurufu qabla khalqi Adama alaihi salam, an halicci haruffan ne kafin halittar Annabi Adam alaihi salam, walam yukhatib biha al mala'ika, kuma Allah bai yi magana da mala'iku da wa'innan haruffan ba, sai dai ya halicce su suna aje. Fa hadha lam yaqulhu ahad, wannan ba wani da ya taɓa faɗar wannan. Wannan fuska ta farko kenan. A wannan zai rushe maganarsa kenan, tunda ba wanda ya taɓa faɗa sai shi. Athani, abu na biyu, annahu ja'ala al-hurufa li Adama duna al-mala'ika, shi ya sanya haruffan ga Annabi Adam, cewa Allah ya sanya wa'annan haruffan a cikin Annabi Adamu banda mala'iku. Wa min al-ma'lumi, kuma yana daga cikin abin da yake sananne, anna allazi nazala bil Qur'ani wa ghairihi min kalamillahi humul mala'ika, wanda ya sauka da Alqur'ani Da wani alqur'ani ma wanda yake maganar Allah ne, irin su at-Taura, Injila, humul mala'ika, su ne mala'iku, su suka sauka da wa'annan littattafan. Mala'iku su suka saukar da su zuwa ga manzanni. Wa hum talaqaw al-hurufa anillahi qabla an yatalaqaha al-anbiya. Wani ya nuna cewa su mala'iku sun samu haruffa daga Allah, sun karɓi wa'annan haruffan daga Allah tun kafin annabawa su same su. Mala'iku sun riga samu su. To duk abin da annabi zai samu na wahayi, to mala'ika ne zai kawo masa shi. Kafin ya samu wahayin, mala'ika ya riga shi samu. To fa kaifa yuslabuna dhalik? To ta ya za a tube musu haruffan gaba ɗaya, a zare musu shi, a ce su Allah bai sanya haruffan tare da su ba, sai ya sa su a cikin Annabi Adam? Alhali kuma duk wata magana da annabi zai yi, duk wata magana da annabi zai yi, to mala'iku ne za su saukar masa da duk wani wahayi. Duk wata magana da annabi zai yi ta fuskar wahayi, mala'iku ne za su saukar masa da magana, ce Allah ya ce kaza, ya ce kaza, za su saukar masa ga saƙon Allah. A ce su sai sun fara samu sannan annabawa su samu. To ta yaya za a zare musu haruffa a ce su Allah bai sa haruffan tare da su ba, wanda aka fara sa su tare da shi shine Annabi Adam? Kaga wannan ma yana rushe waccan maganar, tunda duk abin da Annabi Adamu zai faɗa da abin da ya shafi wahayi, sai da mala'ika ya kawo masa sannan ya faɗa. Athalisu, fuska ta uku da za a rushe wannan maganar, anna qawluhu ja'alaha sirran lahu, ya ce tabbas faɗarsa cewa ja'alaha sirran lahu, Allah ya sanya wa'annan haruffa su zanto wani sirri ne nashi. Yace wannan kalamun la hasila lahu, magana ce wadda ba za ta faru ba, wadda ba za ta abku ba. Li'anna sirra ma asarrahu Allah fa akhfahu an ibadihi, domin abin da ake cewa sirri shine abin da Allah ya sirranta shi ya kuma ɓoye shi daga bayansa, aw ba'dihim, ko kuma wani sashi na bayansa, aw ma tadammana ma asarrahu, ko kuma abin da ya ƙunshi abin da Allah ya asirta, abin da ya ƙunshi abin da Allah ya sirranta. To hadhihi al-huruf, su wa'annan haruffa, azharu shay'in li bani Adam, sun fi komai bayyana ga 'yan adam. Wa'annan haruffa ba ɓoyayyen abubuwa ba ne, ba sirri ba ne, ba wasu abubuwa ne da suke ɓoye ba, ballantana a kira su sirri. Su ne mafi bayyanar abu ga ɗan adam. Hatta inna nutqa biha azharu bi sifatihim, ya ce har ma sai da ya kasance furuci da wa'annan harufan shine mafi azharu sifatihim, shine mafi bayyanar sifofinsu. Furuci da wa'annan harufa, idan ana son a ambata wa ɗan adam wata sifa da ya bambanta da ita daga sauran halittu, shine a ce yana magana. Ana kiransa haiwanun natiq, haiwanun natiqun, wato wani haiwan. In aka ce haiwan aka yi shiru, kowa zai iya shiga ciki, har da dabbobi da 'yan adam. Amma aka ƙara kalmar natiq, to kaga an yi an abin nan, an fitar da duk wani wanda baya magana, duk wata dabbar da bata magana, to kaga ba za a kira ta haiwan ba, haiwanun natiq ba, sai an keɓance masu magana. To da me ɗan adam ya yi fuci har ya bambanta da sauran halittu? Da magana. Kenan ashe ba za a kira wannan abun sirri ba a tattare da shi, ce wani abu ne sirri a tare da shi. Ai shine ma mafi bayyanar sifa da take tare da shi. Yin magana da haruffa ita ce sifa mafi bayyana a tare da ɗan adam. To ta ya za a ce kuma Allah ya mai da ita ta zamo sirri? Haka ba sirri ba ne, abu ne da yake bayyane, ita ce sifa mafi bayyana a tare da ɗan adam. Wa kadhalika qala Allah ta'ala, ya ce kamar haka Allah ta'ala ya ce fa wa rabbika fa wa rabbis sama'i fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun. Yace dan haka ina rantsuwa da ubangijin sama da ƙasa, innahu lahaqqun, tabbas wannan alqur'anin gaskiya ne, misla ma annakum tantiqun, kamar yanda baka shakkar cewa ku kuna magana. Ba wanda yake shakkar yana magana, cewa ne yana magana, ha ni ina shakka, hanya kowa ne yana magana, ba wanda yake shakka. Yadda ba kwa shakkar kuna magana da junanku, wannan yima wannan magana, yadda ba kwa shakka akan wannan, kun tabbatar da cewa gaskiya ne dan adam yana magana, suna yi wa junansu magana, ta hanyar magana suke fahimtar junansu. Kowa ya tabbatar da wannan, ba mai shakka akan wannan. To haka alkur'ani gaskiya ne, babu shakka game da shi.
To kaga sai Allah ya ba wa ɗan adam sifa mafi fice a tare da shi, mafi bayyana a tare da shi, wanda shine magana, annutqu, shine yin magana. Suratul Zariyat aya ta 23. Yace wa in qila, idan aka ce innal hurufa tatadammanu min al ma'ani ma asarrahu Allah, ya ce to ai haruffa suna kunshe da wasu abubuwa na ma'anoni da Allah ya asirta a cikin su. Zaka zo ka karanta wasu haruffa amma baka san ma'anar da take cikin su ba. Sai kaga malamai suna ta bincike, suna ta zakulo wasu ma'anoni da suke cikin wasu haruffa wanda da suke cikin haruffa wanda ba a san su a baya ba. Wani zai iya faɗar haka shi to a mai yiwuwa wannan shi ake nufi da sirrin. Wanda ce falare ba annaha tatadammanu kullama yu'abbaru anhu min al-ma'ani, ce ko shakka babu haruffa suna kunshe da dukkan abin da ake ta'abiri game da shi na ma'anoni, sirriha wa jahriha, na asirce da na bayyane. Haruffa suna kunshe da duk wani abin da ake ta'abiri anhu daga gare shi min al-ma'ani, na ma'anoni, ma'anoni na sirrance wanda sai malamai masana suke iya gano su, da kuma ma'anoni wanda suke na bayyane, ana faɗa zaka gane ma'anar. Fal ikhtisasu lis-sirri biha, to ikhtisasin da aka yi wa haruffa shine to keɓance su da aka yi na sirrantawa, wato asirri biha, wato cewa Allah ya asirta su gaba ɗaya. Kaga ainihin ba a bayyana a ce wanda ana nufin ma'anar da Allah ya sirranta banda wanda ya bayyana. Da aka tashi gaba ɗaya an ce ja'ala ha sirran lahu, ya mai da su gaba ɗaya sirri gare shi. Alhali kuma abin da suke kunshe da shi ba wannan sirrin ba ne kadai, suna kunshe da abin da yake sirri ne sai malamai suke gano shi, suna kuma kunshe da abin da yake a bayyane yake, ana faɗa zaka gane me ake nufi. Yanzu ana cewa dankali, waye bai sani ba, waye bai gane me ake nufi da wannan ba? Kaga ma'ana ce da ana faɗar ta kana gane. Ana cewa sama, ka san sama. Ana cewa ƙasa, ka san ta. Wannan baka buƙatar sai an ce maka me ake nufi da wannan. Akwai abin da kuma in an faɗa sai ka tsaya kana neman sharhi da ƙarin bayani. To sai aka yi iktisasi da wanda yake sirrin, da cewa Allah ya asirta, ya mai da su sirri. To wannan iktisasin shine kuskuren. To da wannan ya zo ƙarshen wannan gabar, zai shiga wata sabuwar gaba kuma. Ya ce ƙala Abul Qasim, Abul Qasim al-Qushairi ya ce, yana dai mai ƙoƙarin ya nuna cewa Alƙur'ani halitta ne, ba maganar Allah ba ne, ba sifar Allah ba ne. Wannan aƙida da yake so ya tabbatar. To sai ya ce ƙala Sahal bin Abdullah, Sahal bin Abdullah Tustari ya ce innal hurufa lisanu fi'lin, ce lalle haruffa harshen aiki ne, harshe ne na aiki. La lisanu zatin, ba harshe ba ne na zati. Haruffa wato harshe ne na abin nan na aiki, ba harshe ba ne na zati. Mana ba zati ba ne shi abin da ya fahimta, ba zati ba ne yake magana, a wato aiki ne, aikin Allah ne. Su haruffa harshe ne na aiki, ba harshe ba ne na zati. Wannan magana ce dunkulalliya, magana ce dunkulalliya. To sai yake so ya faɗi dalili mai yasa ya faɗi wannan maganar cewa haruffa harshe ne na aiki, ba harshe ba ne na zati. Ya ce li'annaha fi'ilun fi maf'ulin, saboda su haruffa aiki ne a cikin abin da aka aikata, aiki ne a cikin abin da aka aikata, fi'ilun fi maf'ulin, saboda su haruffa aiki ne a cikin abin da aka aikata, aiki a cikin abin da aka aikata. Qala, sai Kushairi ya ce wa hadha aidan sarihun, a wace wannan shi ma abu ne da yake fili, yake sarari, li'anna al-hurufa makhluqa, saboda harufa halitta ne, shi yasa ya faɗi wannan magana. Wani abu ne da yake sarari cewa haruffa su halitta ne, shi ma ya faɗa a dunkule gaba ɗaya haruffa kenan yana nufin hadda alqur'ani. Qultu, Ibn Taymiyyah ce sai nace hadha al-kalamu laysa lahu isnadun an Sahal. Da farko wannan magana ba ta da isnadi daga Sahal, shi ya ce ai kala Sahal, ba ta da isnadi daga Sahal, na ɗaya kenan.
Kenan akwai rashin tabbas cewa Sahal ɗin ya faɗa. Wa kalamu Sahal bin Abdullah wa ashabihi, kuma maganar Sahal bin Abdullah da shi da almajiransa, fi sunnati was sifati wal Qur'an, a tattare da abin da ya shafi sunna da siffofin Allah da Alqur'ani, ashharu min an yuzkara huna, ta fi shahara, shaharanta yafi a ce za a ambace ta ana, ma'ana shaharanta yayi shaharar da ba za a iya kawo maganganunsa a nan ba, don maganganun sun yi yawa, sun shahara kuma sun yi yawa, ba za mu iya kawo maganganunsa game da abin da ya shafi sunna da siffofin Allah da Alkur'ani a nan ba, maganganun nashi sun shahara. Wa sahlu min a'zamin nasi qawlan bi anna alqur'ana kullahu hurufun. Sannan shi Sahal yana daga cikin mafi girman mutane da suke faɗar cewa Alƙur'ani dukkaninsa haruffa ne, wa ma'anihi ghairu makhluqa, kuma ma'anoninsa ba halitta ba ne. Yana daga cikin mafi girman mutanen da suke faɗar wannan, Alƙur'ani dukkaninsa haruffa ne kuma ma'anoninsa ba halitta ba ne. Bal sahibuhu Abul Hasan bin Salim, ya ce bal ma almajirinsa Abul Hasan bin Salim, almajirinsa Abul Hasan bin Salim akhbara an-nasa bi qawlihi, ya ba wa mutane labari game da maganar sa shi Kushairi, abin nan maganar Sahal ɗin, ya ba mutane labari game da maganar Sahal. Qad urifa qawl, abin nan, qad urifa qawluhu wa qawlu ashabihi fi zalik, ya ce da wannan aka san maganar Sahal da kuma maganar almajiransa dangance da wannan mas'alar ta abin da ya shafi maganar Allah ko kuma abin nan Alqur'ani halitta ne ko kuma Alqur'ani sifar Allah ne. Almajirinsa Abul Hasan bin Salim ya ba mutane labarin abin da Sahal ɗin yake faɗa game da wannan matsalar, wadda daga nan aka san maganarsa aka kuma san maganar almajiransa dangance da abin da ya shafi wannan matsalar. Wa qad zakara Abubakar bin Ishaq al-Kallabadi ko al-Kullabazi, Abubakar bin Ishaq ya faɗa a cikin littafinsa At-Ta'arruf fi Mazahib at-Tasawuf an al-Haris al-Muhasibi, daga al-Haris al-Muhasibi wa Abul Hasan bin Salim, da kuma Abul Hasan bin Salim, annahuma kana yaqulani, su biyun nan almajiran Sahal ne, sun kasance suna cewa inna Allah ya takallamu bi sautin, suna cewa lalle Allah yana magana da sauti. Haka ya faɗa shi al-Kullabazi a cikin At-Ta'arruf li Mazhabi Ahli Tasawuf, shafi na 40, yake cewa wa qalat ta'ifatun minhum, wata tawaga daga cikin su, wannan ina hakaito maganar sa ne daga a can in ka koma littafin nashi, ya ce wata tawaga daga cikin su suna cewa kalamullahi hurufun wa saut, maganar Allah haruffa ne da sauti. Wa za'amu annahu la yu'rafu kalamuhu illa kadhalik, suka kuma riya cewa ba a sanin maganarsa sai haka, sai ta irin wannan hanyar haruffa da sauti. Ba a sanin maganar Allah sai ta hanyar haruffa da sauti. Ma iqrarihim annahu sifatullah, tare da iqrarin su cewa wannan maganar nashi sifa ce tashi, fi zatihi, da take cikin zatinsa, ghairu abin nan ghairu makhluqa, ba halitta bace ita wannan maganar Allah, ba halitta bace. Yace wa hadha qawlul Haris al-Muhasibi, wannan shine maganar Haris al-Muhasibi wa min al-mutaakhirin. Yace daga cikin yan baya baya akwai Ibn Salim, shi ma abin da yake faɗa kenan. To kaga maganar da shi abin nan shi wannan al-Kullabazi ya faɗa a cikin littafinsa At-Ta'arruf. Yace wa mazhabu salimiyyati ashabu Sahal zahirun fi zalik, haka mazhabin salimiyya wanda suke almajiran Sahal ne, shi ma a bayyane yake fi zalika, a tattare da wannan matsalar. Salimiyya su ne mabiya Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Salim, wanda ya rasu a shekara ta 297. Ɗansa Abil Hassan Ahmad bin Muhammad bin Salim shi kuma ya rasu ne a shekara ta 350. Ya yi almajiranci shi Ahmad bin Muhammad bin Salim a wajen Sahal bin Abdullahi Tustari. Yana daga cikin mafi shaharar mazajen mazhabar Salimiyya. Daga cikin abin nan mazaje mafi shaharar mazhabar Salimiyya akwai kuma Abu Talib al-Makki mai littafin Qutul Qulub, wanda ya rasu a shekara ta 386. Masu bin mazhabin Salimiyya suna haɗewa a mazhabinsu Suna haɗawa a mazhabinsu tsakanin maganar Ahlus sunna da maganar mu'tazila, suna cakudawa tsakanin maganar mu'tazila da Ahlus. Wannan shine mazhabinsu, suna cakuɗa maganar mu'tazila da maganar Ahlus sunna, amma kuma sun fi karkata wajen tashbihi, kamanta wato Allah da halitta, sun fi karkata wannan ɓangaren. Sannan suna da naza'a ta sufiya ittihadiyya, akwai wata fisga ta sufiya ittihadiyya tare da su, suna faɗar ittihadi cewa mazhaba ta ittihadi, wato kowa Allah ne, suna da wannan mazhabar. Ka duba Shajaratu Zahab, juz'i na 3, shafi na 36, ko kuma Tabaqatul As-Sufiyya, shafi na 414 zuwa da 16, ko Tabaqatul Kubra na Sha'arani, shafi na 99 zuwa shafi na 100, da sauran dai littattafai duka sun kawo wannan mazhabi na as-salimiyya da kuma aqidansu. Amma tare da haka almajiran Sahal ne bin Abdullahi Tustari ya ce, malai ya ce, to kaga maganganunsu abin nan zahirun fi zalik, abin da yake bayyane dangance da wannan maganganunsu a bayyane yake, suna ganin abin nan maganar Allah ba halitta ba ne, sifa ce tashi. To fala yutraku hadha al-amru al-mashhur al-ma'ruf al-zahir li hikayatin mursala la isnada laha. To ba za mu bar wannan maganar ba. Fala yutraku hadha al-amr, ba za a bar wannan al'amari da kowa ya ginu ya tafi akan sa ba, cewa alqur'ani maganar Allah sifarsa ce, ba za a bar wannan ba, wannan al'amari da yake shahararre al-ma'ruf, ko kuma ba za a bar wannan maganar da yake shahararre daga almajiran shi kansa Tusturin da maganganun Tustari da suka shahara game da abin da ya shafi maganar Allah, cewa maganar Allah siffofinsa ne, abin nan sifarsa ne, maganar Allah sifarsa ne. Wannan abin da yake faɗa kenan, ba halitta ba ne. Kalamullah, maganar Allah sifa ce ta Allah, ba halitta ba ne. Wannan ya shahara daga almajiran Tustari, ya shahara a maganganun shi kansa Tustari. To ba za mu bar wannan al'amari da ya shahara ba, wanda yake sananne a bayyane, li hikayatin mursala, saboda wata hikaya da aka hakaito daga gare shi, hikaya ma mursala la isnada laha. Idan za a yi adalci, maganganun Tustari za mu ɗauka wanda suka bayyana a zahiri a littattafansa daban-daban daga almajiransa daban-daban, wanda yake tabbatar da cewa maganar Allah sifarsa ne ba halitta ba ne, wannan ya kamata mu ɗauka, ko kuma mu yi watsi da maganganun Abdullahi Tustari da maganganun almajiransa da suka faɗa dangance da wannan, mu dawo mu yi riko da wata hikaya mursala da ba ta da isnadi? Wanne ya kamata mu yi aiki da shi in muna da hankali? Kamata mu yi aiki da abin da ya shahara daga gare shi, mu yi aiki da abin da ya tabbata ya faɗa da isnadi, mu yi aiki da abin da ya tabbata daga almajiransa sun faɗa game da wannan. Shi ya kamata mu ɗauka, mu yi watsi da wannan hikaya mursala. Ina fatan fahimta. Yace summa hazal kalam, ya ce sannan kuma wannan maganar, ita wannan maganar da muke abin nan tattaunawa akan ta, fi zahirihi min qillatil ma'rifa. Nan fi za ya sa takuri, amma haƙuri ne kusa haƙuri. Summa hadha al-kalamu fi zahirihi min qillati al-ma'rifa. A zahirin wannan maganar idan ka kalla da aka jingina wa shi Tustari, in ka kalli maganan zahirinta akwai ƙarancin ilimi a cikinta, akwai ƙarancin ilimi a cikin maganar. Ma la yasluhu an yudafa ila Sahal bin Abdullah, irin jahilcin da baya dacewa a raba wannan maganar zuwa ga Sahal bin Abdullahi Tustari. Ga wanda ya san shi, ya san iliminsa, ya san yadda ya shahara ta fuskar ilimi, wannan maganar da take cike da jahilci bai dacewa a jingina ta ga Sahal bin Abdullah wanda aka san shi da ilimi. Li'anna qawlahu, saboda fadarsa da ya ce li'annaha fi'ilun fi maf'ulin. Dalilin da yasa muka ce harshe ne na aiki ba harshe ba ne na zati, saboda shi haruffa aiki ne a cikin abin da aka aikata. Yace to kaga wannan maganar in arada, idan abin da yake nufi da ita fi'ilun qa'imun bi zatillah, yana nufin wani aiki ne da yake tsaye da zatin Allah, aiki da Allah yake aikatawa. Kama yuqalu, kamar yadda ake cewa takallama, Allah yayi magana. An gane wannan ai fi'ilun ne qa'imun bi zatihi.
Ko a ce khalaqa, khalaqa Allah, Allah yayi halitta, wannan shi ma fi'ilun ne qa'imun bi zatihi. Ko a ce razaqa, Allah ya arzikta. Indal jumhur, a wajen jumhur, alladhina yaquluna, waɗanda suke cewa hadhihi umurun qa'imatun bi zatihi, wa'annan al'amurra ne da suke tsaye da zatin Allah subhanahu wata'ala. To idan wannan ake nufi, idan wannan yake nufi, fa qawluhu ba'da dhalik, to fadarsa bayan wannan fi maf'ulin, mun ji fi'ilin ne, fi'ilun ne, aiki ne, harufa fi'ilun, hurufullahi fi'ilun, haruffan Allah wato kalamullahi, ko kalamullahi fi'ilun, ku riƙa taya ni, maganar Allah aiki ne, haka maganar ta zo ko a can, ku ɗauko asalin maganar, ku ɗauko asalin maganar. A ashe ba daga nesa muka ɗauko ta ba. Innal hurufa, ba kalamullahi ba, innal hurufa lisanu fi'ilin, haruffa ya ce menene? Harshe ne na aiki, ba harshe ba ne na zati. Me yasa? Li'annaha fi'lun fi maf'ulin, saboda su haruffan aiki ne a cikin abin da aka aikata. To wannan maganar da ya faɗa ya ce fi'ilun fi maf'ulin, aiki ne. In aka ce aiki ne an yarda, eh, Allah yana magana, fa'alu lima yurid, fa'alu lima abin nan, fa'alu ne lima, mai aikata abin da ya ga dama ne. Da aka iya ga dama sai ya yi magana, ya zama kuma sifarsa ce ta aiki. Cewa fi'ilun ne ba shine matsalan ba, amma cewa fi maf'ulin, to me ya kawo wannan? Fadar wannan la yasluhu, baya miƙewa. An gane, fi'ilun fi maf'ulun, fadar wannan baya miƙewa, domin fa innahu fi'ilun qa'imun bi zatillah, aiki ne da yake tsaye da zatin Allah, ba fi maf'ulin ba. Kaji a ce fadar fi maf'ulin jahilci ne. Laysa fi maf'ulin, fi'ilun ne qa'imun bi zatillah, laysa fi maf'ulin, ba wai a cikin wani abu da aka aikata ba, aikin Allah a cikin wani abu da aka aikata. A'a, sifa ce fi'iliya, sifa ce ta aiki. Allah ne yayi magana, maganansa kuma da haruffa. Allah yana da harafi, yana magana da harafi da sauti. Aiki ne da yake tsaye da zatinsa. Da haka ba a cikin maf'ul ba. Maf'ul shine abin da aka aikata, a ci aiki a cikin abin da aka aikata. To wannan magana akwai jahilci a cikinta, la yasihu, magana ce da bata inganta. Abin da suke cewa fi'ilun ne qa'imun bi zatillah, jumhur abin da suke cewa kenan, amma ba sa cewa fi'ilun fi maf'ul. Da haka fadar haka la yasihu, baya inganta. Wa in arada biha, idan abin da yake nufi da ita fi'ilun munfasilun anillah, yana nufin aiki wanda yake rabe daga Allah, aikin da ba Allah ne ya yi shi kai tsaye ba, aiki ne da yake rabe daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah ne Allah ya aikata aikin, amma ya mayar da wani ya zanto shine sababin aikata aikin, kamar aikin halitta kenan, kamar wani yayi magana. To kaga wannan maganar da yayi, wato ba Allah ba ne yayi magana kai tsaye, kun gane ko? Eh, amma Allah ne subhanahu wataala ya halicce shi, kuma ya halicci wannan aikin nashi, ya halicci wannan maganar tashi. Sai ya zamo aiki ne da Allah ya yi wanda shine halitta maganar fi maf'ulin, a cikin wani abu da aka aikata wanda shine dan adam. To idan yana nufin wannan fi'ilun munfasilun anillah, to fa kullu muttasilin anillahi fa huwa maf'ulun. To hatta abin da yake haɗuwa da Allah, wanda Allah yake aikatawa, wanda yake muttasil anillah, shi ma maf'ul ne ai. Abin da yake muttasilin anillah din ma shi ma maf'ul ne. Maganar da Allah yake yi, da halitta da yake yi, da arziktawa da yake yi, shi ma maf'ul ne. Sai a ce Allah ya aikata kaza, Allah ya aikata kaza, shi ma maf'ul ne. Ba wannan ne kadai maf'ul ba, shi ma maf'ul din ne. Hatta abin da yake muttasilin anillah, wanda yake haɗe sade daga Allah, Allah ne yake aikata shi kai tsaye, shi ma maf'ul ne. Sai a ce fa'ala Allahu kaza, hadha fi'ilullah, wannan aikin ne, maf'ulun ne anillah, abu ne da Allah ya aikata shi. Yace mislu qawlil qa'ili, sai ya zama wannan kamar fadar mai fada ne da zai ce maf'ulun fi maf'ulin, kamar haka mutum ya faɗa, wani abu ne da aka aikata a cikin wani abu da aka aikata, wani abu ne da Allah ya aikata na magana a cikin wani abu da ya aikata na ɗan adam. Ko wa fi'ilun fi fi'ilin, ko ka ce aiki cikin aiki. Me amfanin wannan aiki cikin aiki?
Allah ya yi aiki wanda shine halittar magana a cikin aiki wanda shine dan adam da ya halitta. Wa haza la yasluhu an yuhtajja bihi. To kaga wannan baya inganta ayi hujja da shi cewa haruffa halitta ne, domin in wannan nabiyin yake nufi, baya nufin aikin Allah kai tsaye, yana nufin aikin dan adam din. Baya nufin mai aikin Allah kai tsaye, baya nufin maganar Allah da Allah ya yi, yana nufin magana da ɗan adam ya yi, wanda su ma magana da ɗan adam ya yi, haruffan da ɗan adam ɗin ya yi amfani da su wajen ya yi magana, wa ya halicce su? Allah ne ya halicce su. Haruffan da ɗan adam ya yi amfani da su ya yi magana, wa ya halicce su? Kowa ya yarda magana ɗan adam halitta ce. Abinda ake kokowa akan sa maganan Allah. An gane wannan? Maganan Allah ake magana. Don haka in yana nufin wannan na biyun, magana da take rabe daga Allah subhanahu wataala, irin wanda 'yan adam suke yi, ita yake nufi, to wannan baya inganta ayi hujja da ita a ce maganar Allah halitta ce, ba zai yi ba. Baya inganta ayi hujja da wannan, domin abin da ake nufi maganar ɗan adam shi ake magana, magana da ɗan adam ya amfani da ita da harufa. Maganar ɗan adam kuma kowa ya sallama halitta ne, ba mai jayayya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikata, ba a jayayya akan wannan. To ya za a ɗauko wannan a yi hujja da shi wajen nuna cewa maganar Allah ita ma halitta ce? Magana ce wadda tana cin ƙwaƙwalwa, amma ban san ba in kuna gani da ina ganewa, alhamdulillah. Da haka ya ce wa haza la yasluhu an yuhtajja bihi, da haka wannan baya inganta a yi hujja da shi wajen nuna cewa maganar Allah halitta ce. Li'annahu mata ulima annaha maf'ula, domin a duk lokacin da muka riga muka san cewa wannan haruffan haruffa ne da Allah ya halicce su a cikin wani ɗan adam, kuma ɗan adam ya aiwatar da su ya yi magana, wa annaha fi'ilun bi ma'ana maf'ul, ya kasance wannan maganar wani aiki ne da yake da ma'anar abin da aka aikata, wanda halitta ya aikata, ma'ana ɗan adam. To fa sawa'un kanat fi naziriha, sawa'un wannan abin ta faru ne a cikin tsaranta wanda shine halitta, shine nazir ɗinta, kamar yadda maganar halitta ce ta faru ne daga abin da yake shi ma halitta ne, kaga zama nazir kenan. Magana ce da ta faru daga abin da yake halitta ne, magana ce da Allah ya halitta wadda ta faru daga abin da yake shi ma halitta ne kamar dan adam, aw lam takun, ko bata kasance haka ba, ta magana ce da Allah ya halitta, hiya makhluqa, wannan dai halitta ce. To tunda ko halitta ce, ba za a yi hujja da wannan ba cewa wani abu ne da Allah ya halitta, ba za a yi hujja da shi wajen nuna shi maganar da Allah yake yi a ce ita ma halitta ce, wannan ba zai zama hujja ba. Wa in qila, idan aka ce innahu arada annaha fi'lun fil adamiyyi alladhi huwa maf'ulun, idan aka ce shi yana nufin cewa wato su wa'annan haruffan wani aiki ne a cikin ɗan adam, a tattare da ɗan adam, alladhi huwa maf'ulun, wanda shi ɗan adam ɗin shi ma aiki ne na Allah, Allah ne ya aikata shi, ma'ana ya halicce shi. Idan aka ce wannan yake nufi, fa yuqalu, sai a ce kilahuma maf'ulun, kenan su duka biyun halitta ne, su duka biyun aikata su Allah yayi, ya halicci wato aikin, ya kuma halicci wanda ya aikin, dukkaninsu maf'ulun, ababai ne da Allah ya aikata su. Wa aidan, har wayo kuma, fa haza inna ma yadullu ala anna aswata al-ibadi wa amdadahum makhluqa, sai zama wannan abin da yake nunawa har wa yau shine sautin bayi da kuma tawadiyansu da suke rubuta harufa da ita makhluk, dukkaninsu halitta ne. Da sautin ka da kake magana da shi halitta ne, tawadiyar da kake rubuta harafi da ita, ita ma halitta ce. Sai zama abin da wannan magana yake nunawa kenan. La yadullu ala anna al-huruf allati hiya min kalamillahi makhluqa, baya nuni zuwa ga cewa haruffa wanda su maganar Allah ne, baya nuna cewa wannan su ma halitta ne. Haruffa wanda suke maganar Allah ne, wannan su sifa ce tashi. Amma haruffan da mu muke rubutawa da muryar mu da muke amfani da ita wajen furta haruffan, wannan ita halitta ce, muryar mu halitta ce. Tawaddi yadda ake rubuta haruffan da ita, ita ma halitta ce. Kai ne ka haɗa ka kwaɓa zigege da jirai da wane ne, wanda ya karatun allo ya sani, ya samu zigege ya daka, ya haɗa da jirai ya dafa, da ya dafu, in ya dafu kaga yana kumfa, to tawadiyan ba ta yi ba kenan. Sai kaga in ta dafu ta dafu za ta daina kumfa, sai ta kwanta.
To in ka tsoma alƙalami, in ka ɗago, in ka ga ta zube ta bar alƙalamin yanda yake, to bata dahu ba. Eh, ko jiran bai isa ba, sai ka ƙara jirai. Jirai mai kuke ce mashi? Ƙwaro, ƙaro, hala ƙaro kuke ce shi. To kaga wannan ai kai ka zauna ka yi ta, kai ka haɗa, ka yi tawadiyar, kaga wannan halitta ne. Sai zama wannan ake nufi. La yadullu ala anna al-huruf allati hiya min kalamillahi makhluqa. Wannan baya nuni zuwa ga cewa su haruffa waɗanda su maganar Allah ne a ce su ma halitta ne. Wannan baya nuna haka. Don haka dai ita ma wannan maganar da shi Kushairi yake so ya hujja da ita, magana ce korarriya, magana ce wadda babu hujja a ciki, ba da hujja a cikinta, soki burutsu kawai yake. Qala Abul Qasim, malam Abul Qasim ya ce, shi Kushairin dai, wa qala al Junaid, wannan wata sabuwar magana ce mai wata zama ita ce ta ƙarshe a cikin fasalin. Yace wa qala al Junaid, malam Junaidu ya ce fi jawabati masail shamiyin, a amsoshi da ya bayar na masu tambayoyi da mutanen Sham suka yi. A ciki sai yake cewa Junaidu yake cewa at-tawakkulu amalul qalbi wat tauhidu qawlul qalbi. Yace shi tawakkali aikin zuciya ne, shi kuma tauhidi faɗa ce na zuciya ko faɗa ne na zuciya. Tawakkali aikin zuciya ne, tauhidi faɗa ne na zuciya. Zuciya kuma ai ba ta magana. Kun gane wannan abin da yake so ya hujja da shi kenan. Zuciya baya magana, sai dai a abbara abin da yake cikinta da harafi da sauti. Qala Abul Qasim, Kushairi da ya kawo wannan magana ta Junaidu sai ya ce wa hadha qawlu ahli al-usul, wannan shine fadar malaman usul gaba ɗaya. To nan ne ya ɗibo ta da faɗi, wanda nan ne Ibn Taymiyyah zai buɗe mishi wuta. Nan ne ya ɗebo ta da faɗi cewa magana ce ta ahlul usul, malaman usul, abin da ya shafi aqida da sauransu. Annal kalama huwa al-ma'ana alladhi qama bil qalbi, cewa idan aka ce al-kalam to ana nufin ma'anan nan da take tsaye da zuciya, ma'anan nan da take tsaye a cikin zuciya. Kenan yana sai ya nuna maganar Allah, ya aka ce kalamullah, ana nufin ma'anan nan da take cikin ran Allah subhanahu wataala, wanda Allah yake nufi a ransa. To wannan magana da Allah yake nufi a ransa ita ce yake abbarawa ta hanyar halitta haruffa wanda mala'iku suke gane abin da yake nufi, amma ba magana yake yi da sauti da harafi ba, haka suke cewa. To da ya kawo wannan maganar ya ce kaga Junaidu ya ce maganar zuciya, abin nan tauhidi shine faɗar zuci, faɗa da zuciya. Kaga ko faɗa da zuciya ai ba da sauti zuciya take faɗa ba, ba da harafi ba, sai dai a abbara abin da yake cikinta da me, da sauti da harafi. Wanda wannan in kai ne zaka abbara, to kaga sautinka da harafi da zaka yi amfani da shi halitta ne. Abin da yake sai nuna kenan. To sai ce annal kalama huwa al-ma'ana alladhi qama bil qalbi. Malaman usul sun faɗa, wannan ita ce maganan su, cewa magana shine ma'anan nan da take tsaye a zuci, min ma'anar amri wan nahyi, wanda shine ma'anar umurni da hani, umurni da hani da yake cikin zuciya, wal khabari wal istikhbar, da kuma labari da kuma neman labari, labari da neman labari. Yace to wannan shine ake cewa alkalam. Ma'anar a zuci take, umarni da hani da kuma labari da bayar da labari da neman labari, tambaya, duk abu ne da yake cikin zuciya, amma sai a abbara wannan abin da sauti da harafi. Qultu, Ibn Taymiyyah ya ce hazihi al-maqalatu lamma asnada mudi'uha min kalami Abil Qasim al-Junaidi. Yace wannan maqalar, wannan maganar, a yayin da wanda ya kirkire ta ya jingina ta daga maganar Abil Qasim al-Junaid. Al-Junaid al-kuniyarsa shi ma Abil Qasim ne, ba wancan Abul Qasim din na farko ba, shi ma al-Junaid al-kuniyarsa Abul Qasim ne. Ce wannan maganar a yayin da wanda ya kirkire ta, wanda shine Abul Qasim al-Qushairi, ya jingina ta, ko wanda ya ƙirƙira, wanda shi ya ɗauko daga gare shi, ko shi ko wani da ya ƙirƙira.
A yayin da ya jingina ta daga maganar Abul Qasim al-Junaid, to lam yakun fiha hujjatun li matlubihi. Shi wanda ya kirkire ta din, a cikin ta ba wata hujja na abin da yake nema. Dan shi abin da yake nema ya nuna cewa maganar Allah halitta ne, mana alqur'ani ne. Alqur'ani wannan da muke ji muna karantawa halitta ne. Ita maganar Allah sifa ce qa'ima, wato ma'ana ce alqa'ima bi zatihi, kuka ce bi nafsihi. Wannan shi suke ta shine maganan Allah. Amma abin da muke karantawa na Qur'ani, wannan shi kuma halitta ne. Wannan an yi ta'abirin abin da yake cikin ran Allah ne, abin da Allah yake nufi shine aka yi ta'abiri da wannan. Shi abin da yake nema kenan. To malam ya ce babu hujja a cikin wannan maganar, ba da hujja, ba zai samu abin da yake nema a cikin ta ba. Fal mazkuru anil mashayikh al kibar, abin da aka ambato daga manya-manyan shehunai na sufanci, laysa fihi sahihun sarihun li matlubihi, a ciki ba wani abin da ya inganta kuma ya fito sarari game da abin da yake nema. Ɗayan biyu ne, ko dai ka samu in maganar akwai abin da yake nema a sarari, sai ka samu bata inganta zuwa gare su ba. In ko maganar ta inganta zuwa gare su, sai ka samu babu abin da yake nema a cikinta. Amma ba za ka samu maganar ta inganta daga wa'innan shehunan kuma a samu abin da yake nema ɗin nan sarahatan a ciki cewa alƙur'ani halitta ne, ba zai taɓa samun wannan ba daga maganganun shehunai. Alladhi yukhalifu bihi al-ahadith as-sahiha, wanda da shi yake so ya saba wa hadisai ingantattu, wa ijma' as-salaf, da kuma ijma'in magabata. So yake yi amfani da wannan maganar. Kaga ana yana maka hannunka mai sanda, ko da ma an samu sun faɗa da magana ingantacciya daga gare su su shehunan, da kuma sarahatan sun nuna alkur'ani halitta ne, to bai kamata a ɗauki maganan su ba a bar abin da ya inganta na me, na hadisan manzo Allah wanda suka inganta da kuma ijma'in salaf. Ko da ma an samu daga wa'annan shehunan, ba daidai ba ne mu bar abin da ya inganta na hadisai, mu bar abin da ya inganta daga salafus salih, sahabban manzo Allah da sauransu, mu ce za mu yi magana, za mu yi aiki da maganar wa'annan shehunan. Yin haka ba daidai ba ne. To balantana su kansu shehunan, ba za ka samu maganar da ta inganta daga gare su ba, wadda ta kuma take sarihiya a sarari da ta nuna abin da yake nema, babu. Bal imma an yufqida fihi alwasfani aw ahduhuma, ko dai ya kasance an rasa sifofin guda biyu gaba ɗaya, ko a rasa ɗaya daga cikin biyun. Shi yana neman da lafazi da ma'ana, to ko dai a rasa, a samu masu cewa lafazin banda ma'anar, ko a samu masu cewa ma'anar banda lafazin, ko kuma a samu duka biyun, a rasa duka sifofin guda biyu da yake nema. Wa zalika anna al-Junaida radiyallahu anhu, wannan kuwa saboda shi Junaidu, yarda Allah ya tabbata gare shi, zakara anna at-tauhida qawl al-qalbi, abin da ya ambata shine tauhidi shine fadar zuci, tauhidi shine fada da zuciya. Fa adafa al-qawla ila al-qalbi, sai ya raba fadar zuwa ga zuciya. Wa hadha mimma la niza'a fihi, wannan yana daga cikin abin da babu jayayya a cikin sa, anna al-qawla wal hadisa wa nahwahuma ma'a at-taqyid yudafu ila an-nafs wal qalb, cewa al-qawlu fada, wal hadisa da labari, al-hadis shine labari, wa nahwahuma da kwatankwacin wannan, ma'a at-taqyid, in an sa musu qaidi, aka sa qaidi aka ce hadisun nafs, ko aka ce qaulul qalbi, wannan abu ne yudafu ila an-nafs wal qalb, wannan ba matsala, ba jayayya, abu ne da an saba dama ana raba su zuwa ga rai, ana raba su zuwa ga zuciya. Akan ce qaulul qalbi, akan ce kuma hadisun nafs. Wannan abu ne da ana raba su dama zuwa ga zuciya. Kama fi sahihi, kamar da ya tabbata a hadisi ingantacce, Muslim ya fitar da shi, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki, annahu qala, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha tajawaza li ummati amma haddathat bihi anfusuha ma lam tatakallam bihi aw ta'mal. Allah ya yafi wa al'ummata abin da ta labarta wa ranta shi, ko kuma abin da ranta ya labarta mata, ma haddasat bihi anfusuha, abin da ranta ya faɗa, rai, maganar rai kenan, hadisun nafs, ba maganan harshe ba, an gane? Ma haddasat bihi anfusuha, abin da ranta ta yi magana da shi, abin da ranta ta bayar da labari da shi, in dai labari ne na rai, To an yafi mata wannan malam ta takallam, matakar maganar bata iso harshe ba an furta ta, au ta'amal, ko kuma ta aikata a aikace. In mutum ya faɗa da harshe, hadisun nafsu ɗin ya faɗe shi da harshe, to lokacin ne za a kama shi da laifi. Ko kuma ya aikata a aikace, to a lokacin ne za a kama shi da laifi. Hadisi yana Muslim. Kaga manzon Allah da kansa ya jingina mai alhadis ila nafs, ya raba wa rai hadis. Ani abu ne da yake sananne. Allah ta'ala ya ce wa qad qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, lalle rai mai yin umarni ce da mummunan aiki. Da me ake ba da umarni? Da magana. I kaza, bari kaza. Innan nafsa la'ammaratun mai yawan umarni da mummunan aiki ce, sai wanda Allah ya ji kanshi, a suratu Yusuf aya ta 53. Kaga nan ma an nuna cewa ashe nafs tana magana. An gane abu ne da an saba, amma da sharaɗi in aka ce alkalamu aka yi shiru ba a jingina shi zuwa ga nafsu ba, to wannan ba za ka yi itlaki ba ka ce ana nufin maganan da take tsaye a zuci. Amma in har an yi idafa zuwa ga nafsu ɗin, to wannan ba laifi. Ko an yi idafa zuwa ga kalbu ɗin, kamar da shi Junaidun ya ce a maganan da ya hakaito, me yake cewa? Wattauhidu qaulul qalbi. Kaga sai idafar qaul din zuwa ga qalb. To in an samu wannan kaidin ba matsala, abu ne da an saba, baya nuna ana nufin wata magana da take tsaye a zuci kaza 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 kaza. Wa qawlu Abu Darda, da kuma fadar Abu Darda da ya ce li yahzar ahadukum an tal'anahu qulubul mu'minina wa la yash'ur, ɗayan ku yayi hankali kada zakatan mu'minai su yi ta tsine masa alhali shi bai sani ba. Zukatan mu'minai, kaga ba harshe ba, bai ce harasan mu'minai ba. Ɗayan ku yayi hankali kada zukatan mu'minai su yi ta tsine masa bai sani ba. Wa qala al-Hasan al-Basri, shi ma al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala ya ce ma zala ahlul ilmi yu'iduna bit-tadhakkuri ala at-tafakkuri wa bit-tafakkuri ala at-tadhakkuri wa yunatiquna al-quluba hatta nataqat, fa idha laha asma'un wa absarun fanataqat bil ilmi wa urisat al-hikma. Yake cewa abin nan, ma zala ahlul ilmi, malamai ma'abuta ilimi ba su gushe ba, yu'iduna ai abin nan yukarriruna, ba su gushe ba suna maimaitawa bitazakkuri, game da mai attazakkur, tuntuntuni, ala tafakkur, akan tafakkuri. Duk maratib ne na tunani. Akwai tafakkur, akwai tazakkur, akwai khatir, akwai tafakkur, akwai tazakkur. An gane? Akwai azima, abinda zai faɗo maka a rai shine khatir. Tafakkur sai ka fara tunani a kansa, ka kai ka kawo da tunaninka, to sai a kai matsayin tazakkur, shine mataki na kusa da azima. Daga nan sai a kai zuwa ga al'azima, an yanke kenan, ka yanke shawara, amma har yanzu magana fa bata iso bakinka ba. To ba su gushe ba suna yin wannan bitazakkuri ala tafakkur wa bitafakkuri ala tazakkur, wa yunatiquna alqulub, suna furuci da zukatan, suna tuntubar zukatansu, suna magana da zuciyarsu. Wa yunatiquna alqulub hatta nataqat, kai har sai da zukatan suka yi magana, suna kwankwasar zukata, ke zuciya mai kika gani, yaya? Har sai da zuciyar ta kai ta yi magana. Fa iza laha asma'un wa absarun, sai ga zuciya tana ji tana gani, tana da idanuwa, tana da abin nan ko tana da kunnuwa. Duk da abin nan al-asma shine ji, na'ura ta ji, wal absar da na'ura ta gani. Sai ga zuciyan tana ji tana gani. Fanataqat bil ilmi, sai zuciya ta yi furuci da ilimi, zuciya sai ta yi magana da ilimi. Wa urisatil hikma, aka gadarwa wannan zuciyar hikima. Wannan kaga duk abu ne da ya shafi mai zuciya, aka jingina mata wayannan abubuwa, an-nutqu, aka jingina mata ji da gani, aka jingina mata furuci da hikima, duk aka jingina mata wannan. Bisa wannan kaidi ba matsala dan an yi wannan, tunda an jingina abin zuwa ga zuciya. Fa wasful qalbi wan nafsi bi annahu yaqulu wa ya'muru wa yatahaddasu wa yantiqu, sifata zuciya cewa yana magana wa yana ba da umarni, wa yatahaddasu yana wato magana, yana tattaunawa, yana ya ba da labari, wa yantiqu yana furuci.
Wa nahwi dhalika, da kwatankwacin wannan, yusta'malu ma'a at-taqyid bi ittifaqil muslimin, abu ne da ake amfani da shi amma tare da kaidi. Wannan bisa ga ittifaqin musulmi ya halatta a yi amfani da wannan, a ce furucin zuci, maganan zuci, duk ya halatta wannan bisa ga ittifaqin musulmi. Lakinnan niza'a fi shay'aini, sai dai jayayya ta kasance ne a cikin abubuwa guda biyu. Waina abubuwan guda biyu su ne za mu tashi daga kansu, wanda aka yi jayayya a kansu in mun zo darasi mai zuwa bayan hutu na sati 2 insha Allah, sai mu zo mu tashi daga kan wannan gabar a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.